Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Idan ka haɗa avocado, wato fiya kenan, da kuma ayaba kafin ka kwanta da mace, to ba za ka sake rabo da shi ba, domin ko da yaushe za ka neme shi saboda irin amfanin da za ka ga ya maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, yau ma gashi mun kawo muku wani sirri wanda duk magidancin da ya yi wannan haɗin, to ranar zai ji daɗin jima'i matuƙa. Ita ma matar idan ba ka gamsar da ita, to in dai kana yin wannan haɗin, to wannan matsalar ta kau. Wannan abun da za ka haɗa, abu biyu ne kawai za ka nema kacal. Waɗannan abubuwa su ne kamar haka. Na farko, za ka samu avocado, wanda a Hausance muke kiransa da fiya, kamar yadda kuke ganinsa haka. Wannan ɗan itacen yana inganta gudanar jini a jikin ɗan adam. Abu na biyu kuma da za ka nema shi ne banana, wanda a Hausance muke kira da ayaba. Ita ayaba tana inganta daɗin jima'i da ƙarin ruwan maniyyi ga namiji idan yana amfani da ita. Yadda za ka yi wannan haɗin shi ne, ka ɓare avocado wato fiya ɗinka kamar haka, sai ka zuba shi a blender, sannan ita ma ayaba sai ka ɓare ta, ka yayyanka ta, sai ka haɗa su da wannan avocado ɗin, sai ka samu ruwa mai kyau kamar kofi ɗaya shi ma ka zuba a ciki, sai a markaɗa. Bayan an markaɗa, sai ka sa shi a firij ya ɗan yi sanyi na ɗan lokaci. Idan kuma ba ka so ya yi sanyin, a haka kake so ka sha, to bayan ka gama cin abinci sai ka sha wannan haɗin. To babu shakka a wannan daren ba a magana. Sauran labarin dai daga baya ma ji.